Ina kira ga matasan Arewa da su sa hankalinsu akan sana'a. Sana'a is very important, da kuma aiki. A kullum in mun zauna muna magana a matsayinmu na masu ɗaukan ma'aikata, sai ka ga duk wajajen ayyukanmu babu Hausawa a ciki. Saboda idan ka ɗauki Bahaushe, very few out of 100, da ƙyar za ka samu 20% da za su zauna su maka aiki tsakaninsu da Allah ba tare da sun kawo one excuse or the other din su bar aiki ba. Mu lura da wannan abun. Matasanmu, you are very strong, you're very agile, and some of us are very intelligent. To just sit around a gida ba za ku yi komai ba. Idan baka fi ƙarfin ka tambaye mutum 5,000 ba, ko 10,000 ko 2,000, then baka fi ƙarfin yin aikin 20,000 ba ko 30,000. Ku daina raina ƙananan kuɗi. Daga ƙananan kuɗi ake zama masu kuɗi. Duk wani mai kuɗin gaske da ka sani wanda ba wai iyayen shi ba ne suka bar mishi arziki, he had to start from somewhere. Ku duba wannan al'amari. Kuna zaune, me amfanin zaman banza? Me amfanin ko ina idan aka ce wannan Bahaushe ne, sai ya ce wallahi ba zan ɗauke shi aiki ba, saboda na san bayan sati zai bari. Ku duba wannan al'amarin. Ku ne fa kuke cikin matsala, ba wani ba ne. Ku ne kullum kuke zaune kuke cikin talauci. Talaucin nan ba zai yayu ma muku ba sai har kun tashi kun tsaya kun nema abin kanku. Iyaye, this comes down to you. Tun yaro yana ƙarami, yana shekara 14, 15, ka koya mishi sana'a, ko kuma ka nuna mishi cewa lallai lallai kuɗin ka fa ba nashi ba ne, kuɗin babanka ba kuɗin ka ba ne. Especially mu a Arewa da iyayenmu suna da yara wajen 20, 30, to kuɗin nawa ne gaba ɗaya raba shi? In ma yana da yawa, me zai maka tun da baka san yadda zaka sarrafa shi ba? Ku tashi ku nemi na kanku. Iyaye, ku nuna ma 'ya'yanku nema, ku nuna wa 'ya'yanku, ku musu discipline na respecting kuɗi, no matter how ƙarami yake, no matter nawa ne. Gwara maka ka zama naka ne, ya zamanto kana aiki ka gagara ne, abun ya fi ƙarfin ka, shi yasa za a taimaka maka. Ba wai abincin da zaka ci, katin da zaka sa a waya, kuɗin motanka, kana matsayin matashi wai ya fi ƙarfinka, wai kuma din saboda kana da girman kai. In an ce ku je ku yi aikin restaurant, ku ce ba za ku yi ba. Ku yi kafinta, ku ce kun fi ƙarfi. A'a, ka je ka koya fenti, ka fi ƙarfi. Koyi electrician, ni ta ya zan yi electrician? Eh, ba na so. 30,000 ne fa, 50,000 kawai ake biya. Sai gobe ka tura mutum message, da Allah wallahi kakana ya mutu, ina son in je a taimaka min, tilin da account number ka a jiki. Kai ka ba mutum ajiyan kuɗin, kuɗin ka ne. In ba a baku ba, ku fita ku yi ta zagin mutane. A eh, wannan ai wallahi baya taimakawa, dan wuta ne. Kai ne babban dan wuta, saboda kai kake son abin wani, ba naka ba ne. It is not yours. Ku nema naku na kanku, ku tashi ku nema kuɗi na kanku, ku nema abin kanku. Kuma wani lokaci ko da kuɗin bai zo ba, at least ka samu experience, kana da working experience, ka san gobe idan ya zo, opportunity ya zo, za a baka. Wani zai kalle ka kana yi, ka yi so ɗaya, ka yi shekara 5 kana abu ɗaya, wani sai wata rana Allah ya kawo shi ya ce, "Oh, wani wallahi yana son aiki, yana da gaskiya, yana da riƙon amana, a ɗauke shi a saka shi a nan wurin." Ba wai tun da ka tashi baka komi, kana zaune zaman kashe wando a majalisa, kuna nan sai zagin mutane da suka fi ƙarfin ku. Wani ɓarawo ne, a'a, wani shege ne, a'a, wani maman shi kaza ne, baban shi kaza ne, wance tana fita da wani, a'a, wani wuta zai shiga. That's all your work. This energy, wannan ƙarfi da su wani zaman da kake kana gani kana da basira, ka yi rubutu, kai tunani, kawai ka bar shi kawai a wurin. You can't use it ya baka wani abin livelihood ɗinka. Ku yi tunani, wallahi abu ne da nan gaba sai ya dame ku, saboda wasunku yanzu haka haka suka zauna shekara da shekaru suna wannan rayuwa, har yau kuma suna cikinta. Naira ba sa magani. Kuma duk wanda bai da kuɗin kansa, wallahi rayuwar shi a canje take da mutane, saboda wani lokaci talauci firgita kai ke, har ibada mai kyau ba zai barka kai ba, saboda abu ne da kana kullum "I want, I want, abu ne da nake so, abu ne da nake so," but baka da shi. Wai sai ku ce zafin nema baya kawo samu. To zafin zama kuma baya kawo samu shi ma. Saboda haka I'd rather a san ka da mai zafin nema da kuma a ce o wani shi kawai zaman kashe wando yake. Kun gama makaranta, iyayenku sun biya kuɗi, they hustled. Wani baka ma san yadda babanka ya samu kuɗi ya biya maka makaranta ba.
Then kawai sai ka zo ka zauna a gida, wai kai kana jiran aikin gwamnati. To Allah bai baka aikin gwamnati ba, za ka mutu ne a wurin? Ku tashi ku nema, ku tashi ku nema, ku daina wulaƙanta ƙananan kuɗi, ku daina tunanin ba su da amfani, saboda haka zalika kuke tambayan ƙananan kuɗi. Lastly, what I just said, idan baka fi ƙarfin roƙo ba, then baka fi ƙarfin aiki ba. Ku tashi ku nema, ku nema na kanku. Na gode.